Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. Har yau har kullum dai ni ne naku Omega TV. So kamar yadda na faɗa muku last, zan kawo muku bidiyo wanda za ka yi yadda za ka yi withdrawing na coins ɗinka na cikin Final Auto Claim. To shine yau ma na zo zan ƙara muku bayani akan yadda za ka yi wannan ɗinka, ka yi withdrawing zuwa wallet ɗinka kenan. Farkon abin da za ka yi shine za ka je za ka buɗe wani wallet ne mai suna Faucet Pay. To amma zan ajiye muku wannan link ɗin wannan wallet ɗin a ƙasan wannan bidiyo ɗin, sai mutum ya yi amfani da shi. Farko in ka danna kan link ɗin, zai kawo ka cikin wannan ɗin kamar haka. In ya kawo ka nan, ga gurare nan, nan ya ce ma trading, za ka iya trading, za ka iya ciki, za ka iya earning, za ka iya advertisement, za ka iya API. Ga gurin help center, idan like ka tura coins ɗinka bai zo ba, za ka iya zuwa ka yi musu bayani. Nan kuma gurin signing in, in kana da ainihin wannan kenan, in kana da ainihin account kenan. Kuma baka da account, sai ka ce "Okay, sign up." Aka zo nan sai ka ce "Sign up." Ga ya tambaye ka username. To username za mu iya ɗaukar Monday, ko mu ce Monday 19. Then email za mu ce Monday 2K19@gmail. Sai kuma mu ƙara sa email ɗin, email address namu, sai password. Sai ce mu maimaita password ɗin. Wannan shi ma ina ga na ɗan samu mistake wurin password ɗin, bari in canza shi. Then nan sun ce ma "Accept the term and collect and privacy policy." Sai ka ce "Okay, I accept." Za ka yi accepting, sai ka ce "Yeah, I'm a human being." So sai mu rubuta wannan ɗin da suka bamu, ga shi nan 24, sai mu sa minus, no, 241, 241 minus 1530. So sai mu next, sun ƙara bamu wani, shi ma sai mu sa shi L, then sai mu space MOM, sai mu ce TRI, then sai space C. Then sai mu ce a wannan I ce, na ga duka ma dai I I ne. Amma sai mu ce next, sai mu ce apple, apple, apple. Sai mu ce yes, gane. To sai mu ce signing off. A idan mun yi signing off, to ga nan sun ce "Your account has been already has, your account was successfully created. Please confirm your email address before logging in." So yanzu za mu yi confirming ɗin address namu kafin mu login in. To in zan yi verifying ɗin shi a cikin wayata kenan yanzu, sai in dawo sai in yi. Idan ka gama verifying ɗin, kawai link ne za su turo ma. In ka danna kan link ɗin, da moment ka danna kan link ɗin, shikenan ka yi verifying ɗin shi. To in ka gama verifying ɗin, sai ka dawo gurin login in. Da ka dawo gurin login in, signing in, za ka ce ga nan signing in, ya ce ma ka yi amfani da username ɗinka ko email address naka. To yanzu har yanzu dai ban ɗan Kai ga yin wannan ɗin ba tukunna. Amma dai gashi nan, insha Allah yanzu zan yi verify, sai in log in. Idan nayi login in, sai ku ga yadda wannan ɗin yake. Yawwa, na riga da na gama. To sai in sa wannan ɗina Monday 19, sai in sa ko username ɗinka wanda ka yi amfani da shi ko mail ɗinka wanda ka yi amfani da shi, sai in sa password nawa da na yi amfani da shi a can. So ga nan ya tambaye ni a ci gaba da stay logging in. To in ka ga dama za ka iya cewa yes, in ka ga dama za ka iya cewa no. To but ni no. So I'm a human being. So wani ya ƙara tambayar ka wannan ɗin da muka yi ɗazu. Okay. Wannan small letter ne. Sai mu ce next. Ya ƙara ba mu wani. In ka sa za su baka ɗaya, ka sa su baka biyu, in ka sa ma uku suna badawa. Sai ka ce next. To yanzu ga nan zai mana verify. Suna so su gane cewa eh lallai ba wai robot ba ne ke ma aiki, kai ke yin aiki da kanka. So verify. To gashi nan, sai mu ce sign in. Yanzu zai kai mu cikin wallet ɗinmu. Ga nan ya kawo mu cikin wallet ɗinmu. Okay, ya ce mana okay, check your email. To za su tura mana mail na password kenan wanda za mu sa a nan. Muka sa shi a nan zai bar mu mu wuce. Wannan like two verification code ne kenan. Like ba wanda zai iya ma accessing ɗin wallet naka kenan. Dole sai an turo ma email a cikin wannan ɗinka, wani zai ma amfani da wannan. To sai in ka tura mai wannan code ɗin. To wannan shine wallet ɗinmu ta FaucetPay. So gurin FaucetPay gashi nan, nan ne shine dashboard naka. Dashboard naka akwai user dashboard, akwai owner, akwai Faucet owner dashboard. So wannan ba wani bambanci tsakanin su, bambancin kawai wannan shine naka ne, wannan na user. Kai za ka riƙa ganin abinka, wannan kuma na su ne, su za su riƙa gani. Sai ga gurin earning, za ka iya earning na wannan ɗin shi a nan, gashi nan za ka iya komi da wannan. To yanzu duk dai ba wanda ya kawo ba, yanzu abin da ya kawo mu shine gurin yadda za ka iya turo coins ɗinka. In ka turo coins ɗinka ya zo cikin wallet ɗinka, ya zauna cikin wallet ɗinka. To yanzu ba tare da na ɓata muku lokaci ba, yanzu abin da za ka yi in ka zo za ka yi withdrawing na coins naka, za ka zo nan gurin deposit, za ka ce deposit. Gurin deposit za ka zo ka ce okay, gashi nan za su ce ma okay, za su iya su nuna ma haka. To kar ka damu da wannan ɗin da suka ma haka, kawai da ka zo nan za ka ɗauke shi. In a few seconds za su dawo ma da shi. Kuma ƙila ya gama loading kafin wannan zai dawo ma da shi. To za ka zo kai copying ɗin shi. In kai copying ɗin shi, za ka dawo cikin wannan ɗinka, cikin website ɗin na Final Auto Claim kenan. Za ka dawo, okay, za ka zo cikin my wallet. In ka zo cikin my wallet, za ka zo, in ka zo nan, network ne ke da ɗan matsala ina ga. Yawwa, in ka zo nan zai tambaye ka wane coins kake so ka yi withdrawing. Za ka ce okay, misali zan ce to ina so in yi BNB. In ka zo nan BNB, za ka zo ka ce to yana ya tambaye ka BNB. Ka gani da ka zo nan ma ya ce a wannan method ɗin kawai za ka iya tura BNB naka, wannan FaucetPay.oi ɗin nan. To in ka zo, za ka zo ga nan ya ce ma abin da za ka iya turawa shine a 0.001. 0.001 shine minimum abin da za ka iya turawa. Gashi nan kuma fee 0.000 BNB, ba za su ɗauki ko ɗaya ba kenan. Yadda ka tura shi ɗin nan haka zai je. To ka ga dama ka yi amfani da mail ɗinka, ka ga dama kuma ka yi amfani da contract address nasu.
To, wannan mail ɗin da ka yi amfani da shi, za ka zo nan. In ka zo nan, za ka zo nan. In ka zo, za ka ce okay. Menene kaga? Akwai coins inda za ka iya amfani da contract address, akwai wanda kuma kawai komai za ka iya amfani da shi. Yayin sun tambaye ni "Enter your wallet address". In ka zo nan, to abin da ka kwafo ɗin nan a nan cikin wannan ɗinka, abin da ka kwafo, za ka zo nan za ka sa shi. In ka zo nan kai pasting nashi, da kai pasting nashi, zai ce za ka tai can ƙarshe. In ka je can ƙarshe, za ka ce update. To, ka yi updating ɗin shi kenan. To, za su tura ma wannan cikin mail ɗinka, za su tura ma ko wannan cikin wani link cikin wannan ɗinka, cikin ainihin mail ɗin da ka buɗe wannan website ɗin kenan na Final Auto Claim. To, in ka je can za ka danna shi. Da ka danna shi, shikenan, zai ma verifying, zai ce ma "Verifying successful". Sai ka dawo nan. In ka dawo nan, da ka dawo nan, zai ce ma za ka zo. In ka dawo nan, misali, in ka dawo nan guraren, ni yanzu da yake na riga na sa nawa inda zai kai min coins ina, wato na riga na buɗe wallet kenan, inda zai kai min ainihin coins ina. Na network ne. To, yanzu ni yanzu misali da na yi nan na ce withdraw, zai ce okay. To, zai tura mun wannan ɗina cikin wannan mail ɗin kenan, zai tura mun shi cikin wannan account ɗin nawa. Sai yanzu in na yarda, zan ce okay, request. Zan yi requesting, bai wuce minti 2, bai wuce 2 seconds. Gashi nan suna cewa 2 seconds ɗin shi zai je tare, zai je gurin. To, shine wannan. So ina tunanin, yauwa, bari mu gani ko sun dawo, tunda ya ce few seconds. Bari mu ga gurin wannan kuma. Yanzu wannan in zaka tura a wata wallet ɗin kenan, ya ce ma normal withdrawing, abinda zai ɗauka ba tare da sun ɗauki komi naka ba, zai kama in 4 hours za su iya tura ma. To, kuma bai ma kai haka. Sai wannan suka ce ma a inda wuri kake so, fast fast, inda wuri kake so minti 5, amma akwai charges ɗin wannan ɗinka. To, bari mu dawo nan gurin withdrawing mu ga. To, a babban wannan abu, yawwa, gashi nan kamar haka. Mun ce yanzu da kayi haka, ka ce okay. Yanzu mu ɗauka BNB nake so in yi withdrawing, wanda na yi a can kenan, na maida shi wannan coins ɗin da na samu, na maida shi BNB ne, swapping ɗin shi zuwa BNB. To, sai in yi haka, sai in ɗauki contract address ɗina. Idan na zo na ɗauki contract address ɗina, sai in dawo nan cikin wannan ɗin nan, sai in zo sai in ce ina BNB nawa? Ga BNB nawa. Kawai da na zo nan zan ce okay, zan nemi in yi updating na wannan abun ɗin kenan, na wallet ɗina. To, da na zo, zan zo sai in ce okay, ga wallet address ɗina, gashi, zan sa a nan. To, da na sa a nan, zan je can sai in yi updating. Idan ka yi updating ɗin nan, in baka je cikin email ɗinka ba wanda ka buɗe wannan website ɗin da shi, ka yi wannan ba, ka yi verifying ba, to ko ka dawo nan ɗin gurin withdrawing, za ka ga wannan ɗin contract address ɗinka bai yi ba. To, kuma za ka yi amfani da Coinbase ɗinka. Coinbase, in ka yi amfani da Coinbase gurin withdrawing ɗin wannan BNB ɗin, to shi ma email address ne za ka yi amfani da shi. In kuma a nan ne, shi ma wannan ɗin za ka yi amfani da email ɗinka, za kuma ka iya amfani da contract address na wannan. Duka ba wanda ba a iya yi, duka biyun za ka iya yi. Kowace hanyar lafiya lau, za ka ga wannan ɗinka ya tafi, coins ɗinka ya isa inda ake so ya je. So sannan akwai, ina tunanin wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan ne karonka na farko a wannan YouTube channel nawa mai albarka, to ina mai roƙonka da kai min subscribing, kai min liking in bidiyon ya burge ka kenan, sannan ka danna min alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora ka samu abin da aka ɗora. Ni ne naku Omega.